Allah ya ce wa idh akhadna mithaqakum, ku tuna yayin da muka riƙe alƙawarin ku, ku banu Isra'il. Wa rafa'na fawqakum at-tura, muka ɗauki dutse muka kawo shi saitin kanku ta hanyar aiko mala'ika yayi hakan. Muka ce khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi, ma'ana da gaske, wasma'u, kuma ku saurara. To abin da ya faru shine Allah madaukakin sarki ya umarci banu Isra'il da su je su shiga.
Tunda ku kuna da tabbas, to na me tsoron mutuwa? Ko ba haka ba? Shine Allah ya ce in kun ce dai aljanna ta ku ce ku kadai, ba mai shiga sai ku, ku ne ƴaƴan Allah, ku Allah yake so, ku ne sha'abullahi al-mukhtar, duk wanda ba ku ba Allah ya yi shi ne a matsayin bawan ku dan ya muku bauta. To in haka ne ku yi burin ku mutu yanzu ku je ku shiga aljannan ma. To amma kuma ba za su iya ba. To daga nan ne sai aka gane ƙarya suke, ba gaske ba ne ba. Domin Bahaushe ya ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. To shine Ubangiji da kansa ya ce walai yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. Ba Yahude ba zai taba burin mutuwa ba, haka ba nasare. Saboda me? Bima qaddamat aydihim, saboda sun san miyagun ayyukan da hannuwansu suka aikata. Ashe kenan yana daga cikin abin da ke sa mutum tsoron mutuwa rashin ayyuka na ƙwarai. Ita mutuwa a ɗabi'ar ɗan adam kowa yana tsoronta. Allah ya ji kankana rawu ya ce duk lokacin da ka ga gawa za ka ga ranta a ɓace, ma'ana ba haka ta so ba. To mutuwa wa yake so? Wata rana ne yana wa'azi ya ce to wata rana za ku zo a ce muku ina nake, a ce ba na nan. Sai wani ya ce ka mutu, ya ce a na tafi Kaduna. Ya ce ai ni ba zan mutu ba. To shi ne ya ce mutuwa wa yake santa? Ai ko gawa ka kalli fuskar ta ƙasar ranta a ɓace yake, ba tana so ta tafi ba. To amma mutuwa ba a yadda aka iya da ita, dole sai an yi ta. To da haka yana daga cikin abin da ke rage wa ɗan adam tsoron mutuwa shine kyautata alaƙa da Allah. Kyautata alaƙa da Allah. Amma matuƙar daman ga ka da ɗabi'a ta ɗan adam, ordinary ɗan adam na tsoron mutuwa, sannan baka taki gaskiya ba, baka shirye gaskiya ba, to tsoron sai ta ƙaruwa. Akwai wani mutum da na sani a Kano, ya rasu shekaru da yawa a baya. Baya son mutuwa kwata-kwata. Shi babban faɗansa da kai ya ji an ce ka ba da filin makabarta in kai attajiri ne. Akwai Alhaji Ado Ɗan Dolo, Allah ya ji kansa da rahama, ya ba da wani katon fili a cikin garin Kano. An yi makabarta har ana ce da makabartar makabartar Ɗan Dolo. To shi a wannan lokacin ba wanda ya tsana a duniya irin Alhaji Ado Ɗan Dolo, saboda ya ba da filin makabarta. Dan me? Duk hirar da kuke da shi da ka sako zancen mutuwa zai gudu. In ana so a kore shi a waje a yi masa maganar mutuwa. Wani abin mamaki da ya faru kafin mutumin ya mutu, saboda yadda wato matakin da ya kai na tsoron mutuwa ya wuce duk hankalin mai hankali. To amma da Allah subhanahu wataala ya so ya jarabce shi da mutuwarsa ta zo, amai da gudawa ya yi, kwalara. Kwalaran nan tana cin jikinsa, yana amai yana gudawa, ya ƙi ya sha magani, ya ƙi ya je asibiti. To ba ma wannan ba, ya ƙi ya zauna, bare ya kai ga kwanciya. A tsatsaye yake gudawarsa yana amansa. Wallahi da mutuwar ta zo ta kama shi dole sai ya yi a durƙushe ya mutu. Amma ya ƙi ya kwanta saboda wai shi kai ya kwanta mutuwa ta danne shi. Al-Imam Ibn Kasir ya yi wata magana mai ban ƙaye, ya ce ita mutuwa da kuke gani tsoronta bai da amfani. Amma ɗan adam dole yana tsoronta, amma tsoronta bai da amfani. Ya ce saboda me aka ce tsoronta bai da amfani? Ai tsoronta baya sa ta yi nesa. Sannan kuma rashin Suke tutiya da shi, to Jibrilu shi ya kawo shi. Kuma ba Qur'ani kaɗai ba, duk wani littafi da kasan Allah ya taɓa saukarwa a duniya, to Jibrilu ne ya kawo shi. Shine aminullahi ala wahayi, shi Allah ya aminta ya yadda da shi cikin mala'iku. In dai saƙo ne na Allah da annabi na littafi na wahayi, to Jibrilu ne yake kawowa.
Na.
Shi ya kawo attaura ga Annabi Musa, shi ya kawo Linjila ga annabi Isa, shi ya kawo zabura ga annabi Dawud, shi ya kawo suhuf ga Musa da Ibrahim. Duk wani littafi da Allah ya taɓa saukarwa, to mala'ika Jibrilu ne ya kawo littafin zuwa ga annabin.
Mm.
To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana gaya musu ne, in za ku musulunta ku musulunta, in ba za ku musulunta ba kun tsaya kuna fakewa da cewa ai Jibrilu ne ya kawo mu ba za mu yadda ba, to sai dai kai ku musulunta.
Na.
To sannan meye hujjar Yahudawa ta gaba da Jibrilu? A wasu ruwayoyin ta nuna cewa sun nuna cewa ai a tarihin iyayensu da kakanninsu duk waɗanda suka yi wa Allah kangara Allah ya halakar da su, to Jibrilu ne kwamandan halakarwa.
Mm. Compound.
Duk mutanen da aka halakar a tarihin duniya, to zaka samu mala'ika Jibril shi ya jagoranci mala'ikun da za su zo su halakar da su. Hatta a yaƙin Badar waye ya sauka? Jibrilu ne kwamanda, amma mala'iku sun rako shi.
Mm.
To haka nan a tarihin halakar da Adawa, Samudawa, hatta Fir'auna mun karanta a darasin jiya. Lokacin da za a danna Fir'auna a ruwa, waye ya jagoranci tawagar? Jibrilu ne ya zo. To wai wannan ne yasa suke jin haushin Jibrilu. Su ba su ji haushin kansu da iyayensu bisa ga kafirci ba, amma suna jin haushin shi Jibrilu wanda shi dan aiken Allah ne, ba shi ya kashe zoman bara taya aka bashi, ba laifinsa ba ne, shi aiko shi aka yi.
Mm.
Shi ko mala'ika babu ruwansa, ba sani ba sabo, shi abin da Allah ya sa shi shi yake yi.
Amin.
La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. To da haka Ubangiji ya ce fa innahu nazzalahu ala qalbik, shi ya saukar da Qur'ani bisa ga doran zuciyarka bi iznillahi, da izinin Allah, musaddiqan lima bayna yadai, kuma Qur'anin yana mai gasgatawa da littattafan da suka gabace shi. Qur'ani ya yadda da At-Taura littafin Allah ce, ya yadda da Linjila littafin Allah ne, kuma ya yadda da annabawan waɗannan littattafan da ma wasunsu. To sannan wa hudan, shi Qur'ani shari'a ne, wa bushra lil mu'minin, kuma albishir ne ga masu imani. Ma'ana shi mumini in Qur'ani yana sauka daɗi yake ji, amma shi kafiri ko baya jin daɗi, ko munafiki baya jin daɗi. To duk lokacin da ake karanta Qur'ani kake jin baka jin daɗi, kana da matsala, kana da cutar zuci, ko dai ta munafurci, ko shedan ya riga ya shiga jikinka. Sai ka dage da zikirin Allah sai Allah ya raba ka da shi. Amma duk muminin ƙwarai in ana karanta Alqur'ani daɗi yake ji, daɗi yake ji.
Sosai.
Kai ba ma mumini ba, wanda Allah ya nufe shi da shiriya ma yakan sa masa jin daɗin Alƙur'ani.
Sosai.
An ce wani daga cikin manyan 'yan ƙwallon duniya,
Na.
shi kafiri ne, to amma yana da aboki shi ma ɗan ƙwallon musulmi. Idan an je wajen atisaye, duk kowa sai ya ɗan makala ɗan kiɗansa a kunne, shi wannan musulmin sai ya kunna Ƙur'ani. To shi ɗayan da Allah ya so shi da shiriya, idan an tashi kowa ya tafi ɗakinsa, sai ya bi wancan ya ce da Allah ɗan kunna mun music ɗin nan naku daɗi. Wai Ƙur'ani shine music, sanadiyar shiryarsa kenan.
Mm.
Wa iza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun.
Mm.
Da haka duk lokacin da ake karanta Alkur'ani mai imani sai ya rinka jin daɗi, sai ya rinka jin natsuwa, sai ya rinka jin kwanciyar hankali. In wata damuwa ce sai ka ji ta yaye, ka manta.
Sosai.
To amma wanda bai da rabo shi sai ya je ya ji kaɗe-kaɗe sannan wai sai zai samu kwanciyar hankali, sai ya sha ƙwaya sannan wai sai ya samu kwanciyar hankali. A ƙarshe sai ka tarar ya kashe kansa, a ƙarshe sai ka tarar zuciyar ta buga.
Mm.
To wannan shine bambanci.
Na.
Malaman tafsiri suka ce idan ka kalli wannan ayar zahirinta zaka ga kamar Qur'ani Jibril ya ɗauko shi ne kawai ya zo ya aje shi a zuciyar annabi ya yi tafiyarsa. Domin kalmar fa innahu nazzalahu ala qalbika zahiri tana nuna kawai kamar kacokan aka ɗauko Qur'anin aka aje aka yi tafiya. Suka ce kamar wata makamanciyarta cikin suratul Nahl, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. To amma ba haka ba ne ba, kar ka fahimci haka. Wasu ayoyin na Qur'ani za su daɗa wayan maka da kai, ba haka aka saukar da Qur'ani ba. A'a, an kawo wa annabi Qur'ani ne ta hanyar karantar da shi. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. An dariqit talaqi. Allamahu shadidul quwa. Shi Qur'ani mala'ika Jibril ya rinka zuwa ne yana koyawa annabi, ya karanta annabi yana ji, shi ma annabin ya karanta Jibril yana ji. In ya je ya karanta daidai sai ce to haka Ubangiji ya karanta mun ya ce in karanta maka, kai ma karanta wa mutane.
Mm.
Har shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ana karanta masa sai ya rinka bi, sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayanahu.
Sallallahu alaihi.
Kada idan Jibril yana karanta maka Qur'ani ka rinka sa baki kuna yi tare, ka daina, ka natsu kawai ka saurare shi. Mun san abin da yasa kake yin hakan, daɗi ne da shauƙi da san kaga ka iya da wuri, to amma kar kai haka. Fa idza qara'nahu, in muna karanta maka shi, fattabi qur'anahu, ka rinka bi daki daki ka ji yadda ake karantawa. Thumma inna alaina bayanahu, in mun gama karantawa kuma za mu gaya maka me muke nufi. Shine a wata ayar cikin suratu Taha ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, kar ka rinka gaggawa bin qur'ani kafin a game maka wahayinsa. To da haka dai qur'ani Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika Jibrilu, shi kuma ta hanyar koyar da shi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ni
ولقد
a man kana aduwwan lillahi, ka karanta man kana aduwwan lillahi, kuma duk wanda yake magauci ga Allah, ma'ana dan adawar Allah, kamar su Yahudawa da suka ce suna adawa da Jibrilu, to adawa da Jibrilu adawa ce da Allah, adawa da kayan Allah adawa ce da Allah, Jibrilu kuma kayan Allah ne.
Na.
To shine Allah ya mai da faɗan kansa, domin ka'idar Allah duk wanda zai taɓa nasa to shi ya taɓa kuma shi shi zai tare. Inna Allah yudafi'u anil ladhina amanu inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Da haka Ubangiji ya ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya kasance makiyin Allah, wa mala'ikati da mala'ikunsa, wa rusulihi da manzanninsa, wa Jibril da Jibrilu, wa Mikala da mala'ika Mika'ilu, fa inna Allah aduwwul lil kafirin, to ya sani Allah makiyi ne ga kafirai. To cewar man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati, duk makiyin Allah makiyin mala'ikun Allah, ai Jibril yana cikin mala'iku, ai Mika'il ma yana cikin mala'iku. Da kawai da aka ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, ba sai an ce wa Jibril wa Mikala ba. To amma me yasa aka sake ambatan su? Dalili guda biyu. Dalili na farko, saboda a kansu ake faɗa. Su Yahudawan cikin mala'iku biyun nan suka kama, suka ce ɗaya maƙiyinsu ɗaya masoyinsu, Jibrilu maƙiyinsu, Mika'ilu masoyinsu. To kaga dole ne Jibrilu da Mika'ilu dole ne a yi magana a kansu, magana keɓantacciya bayan ta sauran mala'iku.
Na.
An gane ko? To sannan malamai suka ce kuma har ila yau ware su da ambato yana nuna ko a cikin mala'ikun su na daban ne.
Mm.
Domin a ka'ida ta ilimin balaga akwai abin da ake kira da zikirul khas ba'da al'am. A faɗi abu a dunkule kuma sai a zo a ware wani daga ciki a faɗe shi. To wannan warewar da aka yi aka sake faɗa ya nuna shi wannan wanda aka ware yana da wata ɗoriyar daraja akan sauran. Kamar yadda Allah yana magana akan daren Lailatul Qadri sai ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Sai ya ce tanazzalul mala'ikatu, sai ya ce war ruhu fiha. Wa ya sanar da kai me ake nufi da Lailatul Qadri? Sai ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr, Lailatul Qadri yafi dare dubu, wata dubu. Sai ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu, mala'iku duka suna sauka a cikin daren Lailatul Qadri har da Jibrilu, domin kalmar ruhu Jibrilu ake nufi.
Na.
To shin kalmar tanazzalul mala'ikatu, duk mala'iku suna sauka, bata shafi Jibrilu ba? Shi ba mala'ika ba ne? Mala'ika ne. Amma me yasa aka ware shi? Dan a nuna maka darajarsa ta musamman akan sauran mala'iku.
Na.
Jibrilu ba ordinary mala'ika ba ne ba. Kamar kai ne a Hausa ka ce taro yayi armashi, kowa ya zo har da shugaban ƙasa. To shugaban ƙasa ba kowa ba ne?
Kowa ne.
Amma me yasa ka ware shi da ambato? Saboda shi na musamman ne. Taro yayi taro, wane ma ya zo, wane ma ya zo, duk ministoci sun zo har da ministan Abuja. Yau na Abuja ba minista ba ne?
Nisa ne.
Amma an ware shi da ambato dan darajawa. To wannan shine abin da ilimin balaga ake kira da zikrul khas ba'da al'am yadullu ala tashrif. To da haka mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu da Allah ya ware su da ambato a nan bayan ya ambaci mala'iku jumlatan, suka ce dan ya nuna falala ne. To sannan a ƙarshe sai Allah ya ce fa inna Allah aduwwul lil kafirin, to ku sani Allah maƙiyin kafirai ne. Nan fa magana ake akan Yahudawa.
Na.
Da sai Allah ya ce fa inna Allah aduwwul lahum, Allah maƙiyinsu ne, suwa? Su Yahudawan da ake magana akan su. To amma a madadin Allah ya saka ya zance sai ya fito da shi fili, sai ya ce fa inna Allah aduwwul lil kafirin, Allah maƙiyin kafirai ne. Abin da yake so ya nuna maka a nan, Yahudawa sun kafirta. Me ya kafirta su a nan? Ƙiyayyen mala'ika. Ashe ƙin mala'ika tana kafirta mutum.
Mm.
Kuma a nan sai ya kira sifa, bai kira suna ba, dan ya nuna maka hukuncin bai tsaya a kansu su kaɗai ba, riga ce da wuya duk wanda ya sa taimar.
Mm.
Ko kai ne yau ba Yahude ba, ka ji kana ƙin wani mala'ika daga cikin mala'ikun Allah, to ka kafirta.
Na'am.
Kuma wannan ya ja Allah shi ma baya son ka.
Mm.
Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta.
Amin. Amin.
Sai Allah ya kai mu gobe, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.